김정은 동지께서
Yau bari mu fara leƙa Koriya ta Arewa. Da safiyar jiya Laraba gwamnatin ƙasar ta harba wani makami mai linzami da sunan gwaji, wanda ba sabon abu ba ne, mun saba ganin Kim Jong Un na wasa da rokokinsa. Sai dai an sanar da cewa na jiyan gawurtaccen makami ne mai linzami wanda ake kira da hypersonic missile. Makamin na da matuƙar gudu domin gudun nasa ya wuce na sauti sau 5. An kuma samu matsala ya tarwatse tun a sama. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa akwai dalilin da yasa Pyongyang ta harba wannan makami wanda za ku ji a wannan bidiyo. To kafin nan ga wasu kanun labaran. Amurka ta gargaɗi Isra'ila kan cewa Iran na shirin amfani da sojojinta wajen taimaka ma ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Sannan Washington ta gargaɗi Isra'ilan kan cewa ba ta taɓa taimaka mata ba idan har ta taro yaƙi da ƙungiyar. Ƙasar Rasha ta sha alwashin ramuwar gayya kan ƙasar Amurka bayan da Ukraine ta yi amfani da makamansu wajen kai wani mummunan hari cikin Crimea. Kazalika za ku cewa ƙarshe da gwamnatin ƙasar Kenya ta amince da buƙatar masu gudanar da zanga-zangar adawa da haraji. Sannan za ku ji asalin dalilin wannan zanga-zanga tun daga tushe. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ƙasar Koriya ta Arewa ta yi gwajin wani gawurtaccen makami mai linzami da ake kira da hypersonic missile a turanci, wanda a ƙarshe tarwatsi a sama ba tare da yin nasarar gwajin ba. Gwajin makami mai linzami dai ba sabon abu ne ga shugaban ƙasar Kim Jong-un, amma wannan yana da matuƙar muhimmanci domin kamar martani ne ga atisayen sojan Amurka da Koriya ta Kudu a wannan tsibiri, wanda ya fara shi ma tun ajiyan kwana guda bayan da jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama da ake kira da aircraft carriers mallakin ƙasar Amurka ya da zango a ƙasar Koriya ta Kudu. Rahotanni sun bayyana cewa gwajin makami mai linzami ya fara ne da misalin ƙarfe 5:30 na safiyar ranar agogon yankin. Kim Jong-un shugaban ƙasar ya yanke shawarar fara wannan ranar da gwajin makami. Pyongyang ta harba makamin zuwa tekunta da ke gabashi. Na farko dai shi wannan makami mai linzami ba kasafai ake kera shi ba, domin ya kasance ɗaya daga cikin fasahohin da ke tasowa a fannin kera makamai. Wannan makami yana da matuƙar gudun gaske, sannan akan sauya masa akala a duk lokacin da ake so, ba kamar sauran ba da su idan aka harba su kan abin hari to sai sun kai. Hakan ya sake da matuƙar wuya wajen barowa tun daga sama. Yana da gudun tsiya kamar na gaya muku, a cewar rahoto ya fi sauti sauri har sau 5. Kuma ba kowace ƙasa bace ta iya mallakar wannan makami sai ɗaiɗaiku kamar Rasha, China da Iran, ko ƙasar Amurka ba ta da irin su. Pyongyang dai ta kasance ƙawa ta kusa ga waɗannan ƙasashe uku da ke da irin wannan makami. Sai dai sun gaza cin musu a fannin ƙera makamai. Gwajin nasu na jiya shi ya tabbatar mana da hakan. Domin wannan makami na Kim Jong-un kamar na gaya muku tarwatsewa a sama ba a bisa sararin kin ba. Ma'ana dai ba su yi nasara a gwajin nasu ba. Rahotanni sun bayyana cewa ta iya yiwuwa injin makamin ne ya samu matsala, domin hayakin da ya fitar a lokacin tashinsa bai kamata ya fitar da shi ba, sannan ya riƙa kakkarwa a daidai lokacin da ya tunkari wannan teku. Amma dai duk da wannan rashin nasara ta Kim Jong-un ya isar da saƙon da yake son isarwa, wanda shine sanar da makwabciyarsu Koriya ta Kudu da Amurka cewa idan sana kansu. Kamar yadda na gaya muku, kawayen biyu sun fara gudanar da atisayen soja a jiyan. Sun fara da tasar wasu jiragen sama guda biyu da ake kira da F-16 fighter jet su riƙa shawagi a wannan tsibiri na tsawon lokaci, wanda kamar wani ɓangare na atisayen nasu za su gudanar da sati mai kamawa. Suna kiran atisayen da Freedom Edge.
The goal of Freedom Edge is
Atisayen Freedom Edge wani atisaye ne tsakanin sojojin ruwan ƙasar Amurka da sojojin ruwan Rock da na JMSDF. Kuma manufar mu anan ita ce haɓaka dubarun jiragen yaƙin mu na ruwa tare da haɓaka ƙwarewar mu tsakanin sojojin mu na ruwa. Sannan wannan atisaye na nuna cewa a shirye muke da mai da martani a kowane irin lokaci.
to ensure that we are ready to respond to any crisis or contingency.
Wani atisayen soji da zai faɗaɗa domin an tabbatar da cewa ƙasar Japan ita ma za ta turo nata sojojin, kuma kowa zai fito da manyan kayan yaƙin sa, kama daga jiragen yaƙi na ruwa da na sama, manyan jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙi na sama da ake kira da aircraft carriers. Amurka tuni ta turo nata zuwa ƙasar Koriya ta Kudu, ana kiran shi da USS Theodore Roosevelt. Ya da zango ne a birnin Busan a ranar Asabar ɗin da gabata. Hasali ma ya samu tarba ta musamman daga wajen shugaban ƙasar na Koriya ta Kudu.
그리고 내일 한미일
Kawance tsakanin Koriya ta Kudu, Amurka da Japan zai ci gaba da nuna 'yancin demokuraɗiyya kuma zai kasance barazana ga maƙiyanmu. Bayan rashin nasarar da Kim Jong-un ya na gwajin wannan makami, sai ya sauya dabara. A karo na biyu ya sake harbo balo-balo zuwa ƙasar Koriya ta Kudu. A wannan karan ba iya shara kaɗai ba, har da ɗanyen kashin mutane a ciki, a cewar rahoto. A jiya waɗannan balo-balo sun hana jiragen sama tashi a ƙasar Koriya ta Kudu na tsawon sa'o'i 3, domin cikin dare aka turo su kuma sun ɓata wannan filin jirgi, ya zama wajibi a tsaftace shi kafin gari ya waye. Hakan yasa aka jinkirta tashin jiragen. Kuma hakan shi ke nuna cewa tashin hankali na ci gaba da hawa a wannan tsibiri. A koda yaushe za mu iya jin cewa barke ba fata ake ba. Idan kuna son jin dalilin da yasa aka raba tsibirin na Koriya gida biyu, ku duba ƙasan comment section, za ku ga link na bidiyon da ne musamman akan hakan, ko kuma ku taɓa wanda zai bayyana akan screen.
Yanzu kuma bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya, inda ƙasar Amurka ke gargaɗi da jawo Isra'ila kunne kan ƙoƙarin kunna wuta wutar da ƙasar Lebanon. Shugaban sojan haɗin gwiwa na ƙasar Amurka Charles Brown ya gargaɗi Isra'ila kan cewa Tehran za ta iya shiga wannan yaƙi kai tsaye idan har ta sake ta kunno ta da mayaƙan na Lebanon. Janar ɗin na ƙasar Amurka ya ce Tehran za ta iya turo sojinta domin su zo su taimaka wa ƙungiyar mayaƙan Lebanon idan Isra'ila ta kaddamar da wannan yaƙi. Babban janar ɗin na Amurka ya imani cewa Iran a shirye take da taimaka wa ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon, kuma ya jaddada cewa sojin na Amurka ko da wasa ba su zo su taimaka wa Isra'ila ba, hasali ma ba za su ba su makamin kare kai ba da ake kira da air defense system. Bugu da ƙari, Washington ta sha alwashin cewa ba ta kare Isra'ila ba ta kowane ɓangare idan har ta sake ta takalo wannan fada. Duk a lokaci guda, Amurka na ci gaba da jawo shugabannin ƙungiyar mayaƙan na Lebanon kunne kan cewa su daina kai hare-haren su da suke kaiwa Isra'ila. Ta wani ɓangaren kuma sun gaya ƙungiyar cewa idan har suka ci gaba da kaiwa Isra'ila hare-hare, to ta fa za su taimaka mata, za su ci gaba da kai musu makamai da dai sauransu, kuma ba za su hana Isra'ila kaddamar da wannan yaƙi ba. Hakan da yake bayyana ƙarar cewa Amurka na son tsorata kowane ɓangare su aje makamansu don gujewa barkewar gagarumin yaƙi a yankin. Tun daga watan Oktoba shekarar ta gabata, mayaƙan na Lebanon ke ta lugudan wuta zuwa arewacin na Isra'ila, sai a kwanan da ƙasar Isra'ila ta kashe ɗaya daga cikin kwamandojinsu abubuwan suka ƙara kamari. Zuwa yanzu sun harba rokoki akalla guda 19,000. Wannan gargaɗi da jan kunne na ƙasar Amurka kuma na zuwa ne bayan da ministan tsaron ƙasar Isra'ila Yoav Gallant ya kai ziyara zuwa Washington.
אני
A yau zan haɗu da shugaban hukumar CIA Bill Burns domin tattauna akan wannan rikici na arewaci. Muna fama da wannan matsala tun daga ran da muka fara wannan yaƙi. Kuma zan so in ci da cewa manufar Isra'ila ta farko ita ce dawo da mutanen mu gida. Za mu ci gaba da duk abin da za mu iya domin dawo da su. Kafin tafi zan gana da sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken.
מאמץ נדרש על מנת
Hakan dai shi ke nuna cewa Gallant na son kawo maslaha tsakanin Isra'ila da Amurka bayan da Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya soki shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da riƙe musu makamai. Gallant ya jaddada cewa Washington za ta ci gaba da kasancewa babbar kawar Isra'ila a koda yaushe.
הברית בין ישראל לבין
Kawance tsakanin Isra'ila da Amurka a bisa jagorancin Washington na tsawon shekaru zuwa yau yana da matuƙar muhimmanci. Babu wani abu da ya fi muhimmanci fiye da goben Isra'ila. Idan aka cire hukumar IDF, alaƙar tsaro da ke tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci fiye da yadda ba a tsammani. Wannan shine abin da muke magana a kai. Kuma a koda yaushe akan samu saɓani. Ta wani fannin mu amince da juna, ta wani fannin kuma a samu bambancin ra'ayoyi. Idan irin hakan ta faru, mukan zauna ne don warware matsatsalu a tsakaninmu.
את המחלוקות.
Alamu dai sun nuna cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden yana nan kan bakarsa na yin iya bakin kokarinsa domin kare faruwar gagarumin yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Sai dai duk da takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu, Isra'ila da Washington, a bayyane ke kirikiri Amurka tana tare da Isra'ila kuma babu abin da zai sa su juya musu baya a kowane irin hali. Labarinmu na gaba ya fito da ƙasar Rasha, inda fadar shugaban ƙasar Kremlin ta ɗora alhakin harin da ƙasar Ukraine ta kai Crimea kan ƙasar Amurka, wanda ya kashe akalla mutane huɗu tare da jikkata sama da 150. Moscow ta kira wannan hari da mafi muni da na ta'addanci, ta kuma zargi Washington da rura wutar rikicin nasu. A cewar ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha, Ukraine ta kaddamar da wannan hari ne tare da taimakon rokokin ƙasar Amurka, inda sojojin na ƙasar Amurka suka ba su bayanai akan wajen da ya dace su kai wannan hari.
Kiev regime supported by the USA.
Gwamnatin Kiev tare da taimakon Amurka sun kaddamar da hari kan fararen hula a cikin birnin Sevastopol na Rasha da ke Crimea. Ukraine ta harbo makamai masu linzami har guda biyar mallakin ƙasar Amurka. Kuma muna tabbatar muku da cewa duk wanda ke da alhakin wannan hari na ta'addanci sai ya fuskanci hukunci. Ko shakka babu Amurka na da hannu kai tsaye cikin wannan aika-aika.
The fact that the US is directly involved in this crime is beyond.
A ran Litinin, Rasha ta gayyaci jakadiyar Amurka a Moscow, inda suka mata barazanar ramuwar gayya, yayin da ita kuma ta bayyana cewa Amurka na matuƙar da na sani da kashe waɗannan fararen hula. A saman hakan kuma sun ƙara da cewa sun baiwa Ukraine waɗannan makamai ne domin ta kare kanta da yankunanta a ciki har da yankin na Crimea.
I will just tell you what the ambassador said.
Zan gaya muku abin da jakadiyarmu ta faɗi a lokacin da suka gana da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha. Da fari muna masu jimami da dana sani da mutuwar fararen hula. Kuma mu dai a wannan yaƙi muna baiwa Ukraine makamai ne don ta kare kanta da yankunanta a ciki har da Crimea, domin kowa ya san yankin su ne. Kuma Rasha za ta iya kawo ƙarshen wannan yaƙi idan tana so a yau. Idan da za ta iya dakatar da ƙarfe-ƙarfen da take da dakatar da harba rokoki kan fararen hula, to komai zai zo ƙarshe.
If it would stop its occupation of sovereign Ukrainian territory and stop launching.
Crimea dai yanki ne na ƙasar Ukraine, duniya ta san da hakan. Rasha ta ƙwace shi ne a shekarar 2014, kuma har zuwa yau wasu na ɗaukar sa a matsayin wani ɓangare na ƙasar Ukraine ɗin. Kiev ta bayyana cewa harin ta kai Crimea yana ɗaya daga cikin dabarunta na yi wa Moscow iyaka da kai har-hare cikin manyan yankunanta. Duk a lokaci guda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na ci gaba da gargaɗin ɓarkewar babban yaƙi idan har ƙungiyar NATO ta ci gaba da bayar da tallafi ga ƙasar Ukraine ɗin. A farkon wannan wata dai shi ma Putin ya yanke shawarar cewa zai fara bayar da makamai masu dogon zango zuwa ƙawayensa masu adawa da ƙasar Amurka da ƙasashen yamma domin su kai har-hare kai tsaye cikin ƙasashen yamma. Hakan ya zo ne bayan da Amurka, Faransa, Jamus sun baiwa Kiev damar amfani da Makamansu wajen kai har cikin Moscow. Putin ya ƙara cewa Rasha a shirye take da ta amfani da makaman nukiliya idan aka ci gaba da ƙalubalantar ƙarfin ikonta. Bayan wannan hari na Crimea kuma, ƙasashen yamma sun zura ido su ga iya gudun ruwan Putin, wani irin mataki ne zai ɗauka domin ya yi alƙawarin ramuwar gayya, kuma idan ya faɗa yakan cika.
Thank you very much. You can take your seats.
Bayan an kai ruwa rana, a ƙarshe dai shugaban ƙasar Kenya ya janye harajin da yake ƙoƙarin ɗora 'yan ƙasarsa bayan da an kwashe tsawon mako guda ana gudanar zanga-zangar adawa da harajin. Ta kai ga an cinna majalisar dokokin ƙasar wuta da ya tilasta wa sanatoci barin ƙasar ba shiri. Sai dai abin takaici shine kimanin mutane 30 ne suka rasa rayukansu a wannan zanga-zanga, wasu da dama sun jikkata, wasu kuma suna garkaɓe a hannun jami'an tsaro. Amma tambaya a nan ita ce, me ya kawo ƙasar Kenya ga wannan mataki? Me yasa gwamnatin ƙasar ke ƙara masa haraji a kowace shekara? A taƙaice dai za a iya cewa sanadiyar wannan hargitsi shine bashi. Kenya ta ranci kuɗaɗe da ɓangarori daban-daban a cikin gida da waje. Ga baki da kuɗaɗen da ake bin Nairobi ya kai Kenya shilin tiriliyan 11 da miliyan 200, kwatankwacin dala Amurka biliyan 36 a farashin dala a ƙasar a yau. Wannan shine bashin da ake bin ƙasar, kusan kaso 68 na gabaki ɗaya GDP ƙasar a duk shekara. Hakan kuma ya matuƙar wuce gona da iri. Hakan shine dalilin da yasa gwamnatin ƙasar take ƙara haraji a duk shekara, saboda tana buƙatar kuɗaɗen shiga don ta samu ta rage wannan bashi ko kuma ta biya gabaki ɗaya. Amma aje basussukan da ta ci a cikin gida na waje babban haɗari ne ƙasar Kenya a halin yanzu. Ga misalin waɗanda suka ba su waɗannan basussuka: Bankin Duniya, IMF, Babban Bankin Haɓaka Nahiyar Afirka da kuma wasu ƙasashe irin su ƙasar China. Kuma gabaki ɗaya waɗannan horaye ba sa ba su bashi da kuɗin ƙasar, wato shilin, sai dai a ba su shi a dala Amurka. A nan ne babbar matsalar ta fara. Kuma tsakanin 'yan shekarun da suka gabata, darajar kuɗin ƙasar ya faɗi idan aka danganta shi da dala Amurka. A shekarar 2023, Kenya shilin ta yi wata mummunar faɗuwa inda ta rasa kaso 26 cikin 100 na darajar ta idan aka danganta ta da dala. Hakan yasa bashin da suka ciyo yake ta hawa kamar hawan jini mai mata huɗu ba tare da sun karɓi wani ba. A shekarar ta gabata kawai bashin nasu ya ƙaru da dala biliyan 13, kuma hakan duk yana faruwa ne saboda rasa darajar da kuɗin nasu yake yi. Shi yasa gwamnatin William Ruto ta dage da ƙara haraji kamar ba gobe, ko da a ce kuɗin ƙasar zai ci gaba da faɗuwa. Gwamnatin ƙasar tana matuƙar son ƙauracewa ƙarin kuɗin ruwa ko soke 'yancin da ƙasar take da shi na karɓar bashi a wani guri ko kuma ɗaukar matakin ƙwace wasu kadauri da ake kira da debt default a turanci. Ku dubi abin da ya faru da ƙasar Sri Lanka a shekarar 2022, ku dubi abin da ya faru da Ghana a duk wannan shekara, ku dubi abin da ya faru da ƙasar Zambia a shekarar 2020. Shin kun san abin da ke faruwa idan har ƙasa ta gaza biyan bashin da ake binta kuwa? Na farko dai wannan ƙasa ba ta iya ciyo bashi a ko ina ba saboda bata biya wancan da ake binta ba na baya. Sannan wannan wanda ke bin bashin za ta iya ɗaukar kowane irin mataki wajen karɓar kuɗaɗenta. Abu na farko da suke fara yi shine kan zabga haraji akan kayayyakin da ake shigowa da su cikin ƙasar. Hakan zai sa kayayyakin su ringa zuwa da tsada. Hakan zai janyo tsadar rayuwa da hawa farashin kayayyaki, wanda zai sa mafi yawancin abubuwan amfani su karanci a cikin ƙasa. Wannan shine matakin farko banda sauran. Kenya dai dama ta jima tana fama da wannan tsadar rayuwa. Domin ƙauracewa sauran matsalolin ya zama wajibi su biya bashin da ake bin su. A wannan shekara ne suka cinye lokacin da aka yanke musu na biyan wasu basussuka. Hakan yasa suka ƙara ciwo wani bashin na dala biliyan 2, shi ma da kuɗin ruwa mai yawan gaske. Sannan suka kwashe wannan duka dala biliyan 2 suka biya bashi da ita. Duk da haka kuma akwai sauran na akaba. Kenya za ta biya dala miliyan 660 ga Babban Bankin Duniya. Za ta biya dala miliyan 650 ga Bankin Haɓaka Nahiyar Afirka. Za ta biya dala miliyan 110 ga IMF, bankin lamuni na duniya kenan. Sannan sai mai gaba ɗaya, wato ƙasar China. Ita ƙasar China tana bin Kenya dala biliyan 1 da miliyan 200. Kuma ya zame musu wajibi su biya, duk da cewa China tana da ɗan sauƙi wajen takura mutum ya biya bashi. Amma wa'adin biyan bashin zai cika ne a watan Yulin shekarar 2025. Shi yasa gwamnatin William Ruto take so ta tatso 'yan ƙasar domin su biya wannan bashi. Kuma idan aka kalli hakan ta wata fuska, za a ga cewa gwamnatin akan daidai take. Dama idan ƙasa ta ci bashi, suwa ke biya? 'Yan ƙasa. Sai dai wasu sun imani cewa ai gwamnatin ita ke handama da babake da waɗannan kuɗaɗe. Kuma kusan rabi da kwata na wannan bashi ba gwamnatin William ta ciyo su ba, shi ma gada yayi daga gwamnatin baya. Ga yaƙin Ukraine da Rasha, cutar corona, ƙarin kuɗaɗen ruwa da Amurka ke musu. Duk waɗannan abubuwa ne suna ɗaya daga cikin dalilin da yasa kuɗin ƙasa ke ta rage daraja, kuma shine babban makasudin da ya haddasa wannan zanga-zanga. TikTok ba sa biyan Afirka, Facebook ba sa biyan Afirka, Instagram ma haka, kuma ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Shi yasa 'yan Afirka suka yanke shawarar ƙirƙirar shafin sada zumunta zai riƙa biyan kowa da kowa. Vendorstack shine na farkon ƙirƙira a nahiyar Afirka, a Afirka ma a nan Najeriya. Shafin sada zumunta na Vendorstack a shirye yake da biya kowane content creator, ko kuma in ce suna ma biya a halin da ake ciki. Kuma ba tare da ka kai wani mataki na samun followers ko views ba. Abin da kawai zaka shine ka sauke wannan manhaja akan wayarka, ka rijista, ka ɗora bidiyo, ka samu kuɗi. Vendorstack ba iya nan ya tsaya ba. Wannan shafi na sada zumunta yana da matuƙar amfani ga 'yan kasuwa da affiliate marketers. Duk ɗan kasuwa zai iya buɗe shago sannan ya ɗora kayayyakinsa akan wannan manhaja. Shi kuma affiliate marketer zai iya tallata kayan wani, shi ma ya samu nashi kasa. Kun ga riba biyu kenan. Ka ɗora bidiyo ka samu kuɗi, Ka tallata kayanka ka samu kuɗi ko kuma ka tallata kayan wani. Ku yi maza maza ku sauke wannan manhaja akan wayoyinku na Android ko iOS ta hanyar garzawa zuwa Play Store ko App Store. Rijista babu wuya, da zarar kun yi rijista za ku je a profile ɗinku ku request na email verification. Bayan email verification sai ka request na content creator. Bayan awa 24 za su baka damar fara ɗora bidiyo, daga nan kuma suka fara ƙirga 'yan silallanka. A yanzu dai babu wani mataki da ya zama dole ka kai kafin su fara biyan ka, amma suna gab da ɗorawa nan da wata mai kamawa. Da haka ku yi maza maza ku fara ɗora bidiyoyi kuna samun kuɗin ku. Kar ku manta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendor Stack.